Daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne da muke zagayawa kasuwanni domin ganin yadda ake gudanar da harkokin kasuwanci a cikin kasuwanni da gari na jihar Kano. Inda a daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake jagorantar akalar shirin. Inda za mu tattauna da mai girma PRO na kasuwar 'yan awaki, unguwa uku a Mata. Jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka.
Salamu alaikum. Sunana Umar Ado Kwari, zaɓaɓɓen PRO a wannan kasuwa ta unguwa uku 'yan awaki a ƙarƙashin Alhaji Musa Yakubu Rimi, da aka fi sani da Musa Yaro.
Na'am.
Wani mutumin Jigawa State ne, ɗan ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Na'am.
Kuma wannan aka haifa a cikin garin Kwari.
Jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji gashi ana ta gudanar da hada-hada ta kasuwanci na dabbobi a cikin ita wannan kasuwa. Ga shanu, ga awakai, ga raƙuma, ga tumakai.
To alhamdulillahi, wannan hada-hada ta same mu lafiya kuma ana yin ta lafiya. Sai dai akwai ƙarancin kuɗi a hannun al'umma. Kamar yadda kake gani yanzu, ina ko ina ka kewaya za ka ga kayan sun cika. Amma kuma cinikin gashi nan dai alhamdulillahi, ba yabo ba fallasa. Amma za ka ga cewar galibin dabbobin a yanzu kamar yadda ake faɗa tsadarsu, to tsadar tasu ba ta kai haka ba.
Na'am.
Kuma za ka ga har yanzu har gobe ana iya samun rago na 250,000.
Na'am.
Wannan yanka ne irin na wanda yake da ƴar dama zuwa na 200, 150, har na ƙasa, har na 100,000, har na 80 mu yanzu a wannan kasuwa ta mai albarka ana iya samu. Abin da nake gaya ma yanzu kusan shine majority a kasuwa. Amma kuma akwai minority wanda za ka ji an ce ana samun rago na miliyan 1, miliyan 1 da wani abu, kuma haka shanun nan za ka ji an ce ma daga na miliyan 2, miliyan 1 da wani abu ko miliyan 3, miliyan 3 da wani abu. To wannan bayani ne wanda yake shine minority. Yanzu wani da zai zo kai tsaye ka ce kayi ni gun ragon da aka saya miliyan 2, ba zai iya kai ka ba labari ya ji. Wani in ka ce kai ni gun san da aka saya miliyan 3 ko 4, ba zai iya kai ka ba labari ya ji. A taƙaice dai kenan, yawwa.
Taƙaice dai kana bayanin cewar ita wannan kasuwa kayan cikinta ga araha kuma eh, sannan kuma ga abubuwan kamar na ga alamun duk gasu a ƙoshe, kowanne ba za ka ga da rama a jikinsa ba yanzu.
Sauƙi kuma duk Yanzu haka a raƙuman nan da ka gani a gabanmu, da raƙumin da bai kai naira miliyan 1 ba ma raƙumi ne.
Na'am. Duk waɗannan zabga-zabgan raƙuman da nake gani, duk wannan kiwon da suka sha.
Ko duk wannan duk wannan raƙuma ne. A yanzu ɗin nan in ka zo da kuɗin bai kai haka ba zan ɗaura ma ka tafi da shi. Akwai kuma shanu madaidaita wanda za ka saya kayan daga 700 zuwa 750 zuwa ƙasa. Wannan yanka dai na daidai gwargwadon iko faƙar mata ya sarrafa, wai yanka na kirari ko kuma yanka na riya ba.
To kamar wanne ne yanka na kirari?
Duk za su yi. Yanka na ikirari, kaga akwai yankan da za a yi kan doron sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce akuyar da ta shekara ta karya fila ta isa layya ko da girbanta bai kai ba, amma in dai tana da lafiya, tana da mai, tana da ɓargo, ta isa layya.
Na'am. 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 Na'am.
Sai aka yi magana akan rago wanda ya kai kamar wata 7. Sai aka yi magana akan sa wanda sai ya shekara kamar biyu ko sama ganganin malamai.
Na'am.
Shine yanka na yaƙini.
Na'am.
Akwai kuma yanka na ikirari wanda za a ce wane ma bai kai ni ba sai da yanka na miliyan kaza, ne na miliyan kaza zan yanka. Yaushe ya fara samun kuɗin?
Na'am. Na'am.
Wato mu ba ma ɗora wannan yankan a matsayin yanka na sunna, shine yanka na ikirari.
Na'am. Na'am. To kuna kira da masu ƙananan ƙarfi kenan da a yo cikin ita wannan kasuwa ta 'yan awaki kenan?
Yau. Ƙwarai kuwa. Insha Allah, kuma yadda nake gaya ma ɗin nan, gwamnati ta ce za ta biya da na 'yan fansho da na malaman makaranta da ma'aikatu irin ku daban-daban. Duk ma'aikacin da ya zo wannan kasuwa da abin da ya kai naira 100,000 zuwa ƙasa zai samu abin da zai yanka, wannan kuma tabbas in yanka za a ce layya insha Allah.
Na'am. Zai yi layya. Masha Allah.
In Allah ya nufa.
To wane irin kira kake ga al'ummar jihar Kano da ma na wasu garuruwan, duba da yadda kake gudanar da wannan bayani, sannan za ka ji a garuruwa ko kuma a bayanai na al'umma a gari za ka ji ana maganar ai yanzu kaya dabbobi sun tsada, abincin su ma yayi tsada, duk ana faɗan makamantan irin waɗannan abubuwa. To yanzu wane kira za ka yi ga al'umma domin su fahimci yadda al'amarin yake?
Maganar a tsadar abinci na dabbobi akwai ta.
Na'am.
Maganar kuma cewar abubuwa sun yi tsada akwai, amma babban abin da ya kawo tsada Wanda za su yi tafiyar nesa, magana ce ta man fetur.
Na'am.
Wurin da ake ɗauko mana shanu bara kamar 3,000, 4,000, to yanzu bana wani gurin sai ka biya 10,000, wani 15,000, wani ma 20,000. To kaga duk wannan akan transfer da yake. Wannan dalilai yasa kake ganin in aka ɗora da abinci kuma sai a ga yanayin tsada, domin abincin da zaka saya bara shi ma na 3,000, 5,000. Yanzu ɗin nan na sai buhun harawa irin ɗan baƙin buhun nan yanzu wallahi 15,000 na siye ta. Wannan bara yanzu 5,000 ce, 6,000. Wannan shi ne ya ta'azzara wannan in za ka yi wannan lissafin za a ga ɗan tsadar dabbobin. Amma a yanzu dai ba su da tsadar da ake tunani. Kuma muna kira ga wannan al'umma na nan jihar Kano, wayanda dama dai mu akan abun duk da ya shafi sunna Annabi kusan gade ne mu, ba wai koma baya ba ne. Duk abin da aka ce Kano tana so, duk wani labari da za a baka a Najeriya da ne aka ce Kano ta fito tana son abu, ba ta da abokin gogayya. Kuma muna so wayannan al'umma wayanda Allah ya yassarewa su fito don ƙoƙarin wannan sunna ta Annabi Ibrahim ƙoƙarta. Kuma lalle ne in suka zo wannan kasuwa, abin da nake gaya maka ɗin insha Allah shi za su tara. Kuma muna son gwamnatin wannan jihar Kano, kamar yadda ta yi alƙawari na albashi da shauransu, ta taimaka ta baiwa ainihin al'ummar Annabi ma'aikatanta albashi.
Ina ganin idan an ba wa al'umma albashinsu za su rubdugu.
Insha Allah.
To ya yanayin shigowar jama'a cikin kasuwar wajen siyan kayayyakin?
To alhamdulillah, ayan ka duba za ka ga mutane ne na ƙasa ƙasa yanzu suke zuwa wannan kasuwar siya. Za ka ga yanzu da kasuwar nan a yau ɗin nan ba gobe ba an loda an tafi Burkina Faso da kaya. An loda wasu an za a tafi Nijar Agadas da kaya. Amma yanzu wannan yake gefe zai ce ai Nijar ta tare boda, ba a shigo mana da su. To ba a shigo mana da su, muna shigar musu da su. Don ita Najeriya uwa ce. Duk inda ka riga ka sani za ka ga yanzu akwai kayan da ya shigo daga Sudan, za ka ga wanda ya zo daga Chadi, za ka ga wanda ya zo daga Kamaru, kuma duk da haka za ka ga wanda ya zo daga Nijar.
Na'am. To ya yanayin tsaftace harkar kasuwanci a cikin ita wannan kasuwar? Duba da yanda na ga kasuwar a cike ga mutane iri-iri a cikin kasuwa. Ya yanayin yanda kuke gudanar da lura da masu siyar da kayayyakin da kuma tsaftace harkar kasuwancin, yanda za a gudanar da kasuwancin ba tare da wani abu na son zuciya ko kuma na wasu ɓata gari a ciki ba?
Alhamdulillah, ita kasuwar 'yan awaki tun da ka santa dama tana da doka da oda, saboda duk ma kasuwancin Najeriya da na jihar Kano iya shan bambanci daban-daban. Yanzu ba wanda zai ɗauko wani kaya ba a san shi ba, ba a san daga inda yake ba, babu wata gaba don neman kuɗi kawai a karɓa a sayan masa. Duk wanda ka ga da kaya, in ka tambaye shi baƙon waye, ya ce baƙon wane. Yau da zai tafi ƙarfe 3n dare ka dawo, sai ya iya kai ka har gidansu. Ba kasuwanci kawai ake nema na san ka zan yi ma ba. A'a, gaba ake bi, ba kasuwanci ake kara zuba ba. Kuma yanzu maganar doka da oda, alhamdulillah, waɗannan shugabannin namu da namu na 'yan sanda da na 'yan bijilanti da sauran al'ummomin Annabi da suke ta addu'o'i, Allah ya kawo mana ɗari tsaro 100%. Za ka ga yanzu a yau wannan DPO namu na Zaria a yanzu in kai masa waya yanzu nan zai zo ofis ɗin nan da kansa ba tare da wannan ba. Haka bijilanti ɗin duk inda suke yanzu kana waya gaba ɗaya za ka ga kamar ka buga su ta emergency, aka gansu ta ko'ina. Kuma in ka zo fita a nan kasuwar ta inda ba ka zato, in ka biyo wannan kwanar da rago ko da daddare ko da wani abu, sai an tsaye da kai an bincike ka. Ba kara zuba take ba. Yawa, in kara zuba take ai ba za a tara wannan dukiyar ba.
Masha Allah. Na'am. To yanzu a zuwa yanzu wane irin ƙalubale kuke fuskanta a cikin ita wannan kasuwa?
Babban ƙalubalen mu tsakaninmu ne da gwamnati da muke buƙatar wannan kasuwa ta zama cewar ta kewaye mana ita, ta fitar da ƙofofi haka kamar ƙwaya huɗu wanda ta nan za a fita, ta nan za a shiga.
Na'am. To akwai wani koke da kuka taɓa kai wa gwamnatin?
A mun kai ba za su kirgu ba, takardun mu suna nan a ofis bila adadi.
To ba kwa bibiya ne ko kuma?
Muna bibiya.
To. To yanzu a ina aka tsaya?
Ka san ita Eh to wannan dai gwamnatin kamar yadda nake gaya ma mai faɗa da cikawa ce. Muna nan muna bibiyar ta, ba mu san kuma yadda abin zai yiwu ba. Amma muna sa rai in Allah da wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf da kuma wannan ciyaman ɗin namu na Tarauni sai Kure. In Allah da muna sa ran abin da muke nema za mu same shi. Domin yanzu mun samu gurare wanda da can temporary ne, wajen shekara 38 ba a mallaka ba. Amma yanzu zuwan sai Kure ya duba da adalci da komai, iya tabbatarwa da masu gurin don su gyara su ci gaba da neman abinci. Kuma iya ta maslaha tsakanin al'ummomin Annabi da cewar a duba yanayin zaman da suka yi, wani gado ya wani kaza ya wani kaza, iya tabbatar musu.
To me fatan ka gare shi zuwa yanzu?
Fata na gare Ubangiji Allah sa yanda ya hau wannan kujera Allah sa ya sake maimaita ta, adalcin da yake kada Allah ya kusan mashi da karansa. Kuma Ubangiji Allah ya ba shi damar da koken da muka kai masa na wannan kasuwa zai tabbatar mana da shi.
To Amin, amin, masha Allah.
Shine babban fatan mu gare shi. Saka da alheri.
Ku kanku 'yan jaridu da kuke kai mu duniya gaba ɗaya, domin an ce inda kuke kai mu ɗin nan jin mu ya fi ganin mu. Kuma Allah ya saka muku da alheri.
To masha Allah.
Allah ya biya buƙata.